To tunda Allah ya sa kun kammala secondary school lami lafiya, na yi murna da haka. Sannan abin da nake so in tambaye ku shine, wace shawara kuke da ita ko kuma me kuke buƙata? Don haka ina so ku faɗa da bakinku, aure za a yi ko ku za ku ci gaba da karatu?
Haba Alhaji, su suka haife mu ko mu muka haife su? Ai mu ya kamata mu masu zaɓin abin da ya dace da rayuwarsu ko?
Magana ki haka take, amma ina so ki san zamani ya zo da wani canji wanda dole ɗan zamani ya kamata a bari ya zaɓi abin da yake so a kansa. Saboda idan ka je ka zaɓa musu, ana tashin husuma. Za a samu husuma, babu kwanciyar hankali. Mu da muke nan hankalinmu ba zai kwanta ba, su da suke can ba za su kwantar da hankalinsu ba. Don haka su faɗa da baki.
To kuna ji? Ko ba kwa ji ne iya magana?
Abba, karatu muke so.
Karatu kuka zaɓi ku ci gaba?
Eh, karatu za mu yi.
To alhamdulillah. Za ku ci gaba da karatu, amma kuma akwai dokar da zan sa muku, wacce duk wacce ta karya dokar nan, to tsakanina da ita ba za mu taɓa shiryawa ba. Dokar kwa ita ce, ban yadda in ji labarin kuna hira da samari ba, ban yadda in gani ko kuma in ji labarin wani ya biyo ku har gida ba. Hatta irin abubuwan da yara suke a school wanda mata suke zuwa, ba na buƙatar a ce kuna halartar wannan wajen. Abin da nake buƙata, ku san me ya kai ku makarantar. Idan kun gama karatun da za ku yi, ku dawo gida. Understood? Good.
Shikenan. Kuna dai ji ko? To, ni dai ba ruwana, kar ku goga mu. Saboda idan kuka karya wannan dokar tasa, ba ku kaɗai za ta shafa ba, hanni ban ji ba ban gani ba zai shafe ni.
To ku dole in ba kya so ta shafe ki, sai ki dinga jan kunnen su in ba.
To ai gashi na yanzu a gabanka na ja kunnen su.
To shikenan.
Ba ruwana.
Kun amince? Ku tashi ku je.
Alhaji, yau baka siyo fura ba.
Eh, ƙaura zai kawo. Mun yi magana da shi.
Alhaji, ko a kama ruwa ne?
A'a. Ai ina jin daɗin yadda suke gudanar da award ɗinsu ne.
Wannan award ɗin ba?
Saboda su suna yi babu son kai, babu komai.
Wallahi.
Wanda ya dace a bashi award.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Kamal, my son.
Dad. Dad.
You are highly welcome.
Dad.
How was your trip?
Alhamdulillah, Dad.
To, alhamdulillah, sannu.
Mom.
Kamal.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Da fatan dai result ya yi kyau.
Alhamdulillah. Komai yayi daidai.
Alhamdulillah.
Ko karatu ya riba.
Jiya jiya nake tunanin ka.
Alhamdulillah. Ya yi kyau.
Da ka gaya mun kafin ka sako, da ni zan je in ɗauko ka ai. Sai kuma ka taho.
Ah, no need. Ah, ai saboda no need kar in wahal da kai ne saboda maybe kana busy kuma kaga in na kira ka a waya zan katse ma abin da kake yi.
Haka ne.
Shi sa na ce bari in taho da kaina. Ina su Sadiya da Amal ko ban gansu ba? Amal da Sadiya ko ban gansu ba.
Yara suna makaranta, sun kusa dawowa.
Lafiyar su ƙalau, suna makaranta.
Lafiya dai ƙalau ko? To alhamdulillah.
Eh, masha Allah. To sannu da zuwa.
Gab suke ma da dawowa.
Masha Allah.
To yanzu tunda a gajiye kake ka dawo. Ka shiga ciki abincin ka, dama na shishshirya ma, na san irin abincin da kake so.
Gaskiya ne. Momi na.
Ka je ka watsa ruwa ka ci abinci ka huta ƙannan ka su zo.
Eh, ina son ki momi na. Da.
Yawa, to to to.
A'a, yaro har ya ƙara fari. Kai, Turai ba wasa ba ne.
Eh, to. A in waje da zafi haka ne.
Eh wallahi ya yi ƙiba ya yi fari.
Ai ƙasar tana da zafi sosai.
Ta amma ni dai na ji daɗi. Rizal ya yi kyau.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
A'a. Ke me yasa har yanzu ba za ki girma ba ne? Allah ya sa ma kina karatun a makaranta. Dan na san Sadiya ta fi ki dagewa, ta fi ki ƙoƙari.
Haba.
Kuma kin san idan Abba ya san ba kya karatu a makaranta?
Haba yaya, dan Allah, daga dawowanka ka fara min irin wannan.
Eh mana, ai gaskiya ya gaya miki. Yaya, ai tana ɗan karatun, amma dai fa gaskiya ta fi mayar da hankali akan soyayya.
Kai.
Ba na faɗa miki daina min irin haka ba? To shikenan, ni ma zan tona miki asiri.
To ba gaskiya ta gaya miki ba? Ai gaskiya ta faɗa, kuma yasa ba kwa son gaskiya ne? Allah ya sauke.
Yaya, tsarabar me ka kawo min?
Ha, kai wannan kwantar da hankalinki kamar kin kashe ɗan sarki. Ai tsaraba tana ciki.
To shi kenan, na gode Allah.
Ai ki huta kawai abinki.
Allah saka da alheri.
Na
Bara na shiga ciki na je na ci abinci saboda kar ta je ta cinye.
yi sauri don kin santa akwai ci.
Sai ka ce za ka zo, za ka zo, za ka zo, amma ba ka zuwa.
San yanayin aikin namu ne, abinka da almajirai, sai kin mana uzuri.
Aiki, aiki, abubuwa sarkin aiki. To nawa kake samu a aikin? Ni na ji, in dai aiki ne, na sai aikin kullum idan ka zo gidan nan zan baka 2,000.
2,000? In kika saba ban 2,000, ai sai ki kashe mun zuciyata kuma. Gobe na fita wa zai ban kuma? Ai gwara ki bani in ci gaba da aiki na.
Haka kake so? In dai haka kake so to shikenan, ba komai, abin da kake so nake so.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Waye baki izinin ki shigo da saurayi har cikin gidan nan?
Abba, ɗan makarantar mu.
Shut up! Wato ke ba kya jin magana ko? Duk maganganun da na zaunar da ke na gaya miki bai shiga kunnenki ba ko? Bai shiga ba ko? Dan gidan uban waye shi? Wa kawo ka gidan nan kai? Eh?
Ɗan makarantar mu ce.
Idan na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan, duk abin da na yi maka kai ka siya.
Will you get out of this house? Get out! Me yake gaya miki?
Na faɗin magana ba kya ji, wallahi za ki ga yadda zan yi da ke. Sha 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 mara hankali. Ina uwar taki take?
Umma!
Menene? Ke da waye?
Ke? Ke yanzu har kina da ƙarfin gwiwar da zan sa doka a gidan nan amma ki karya? A gaban ki yaya muka yi da yaran nan? Ba na tara su ne musu magana aure ba su kawo magana karatu? Ba kya wajen ne? Wannan shi ya tabbatar min da cewa da hannunki duk yaran nan suke abin da suka ga dama. Yarinyar nan ta kawo min saurayi har cikin gidana, har baranda gidana, kuma kina zaune?
Kai haƙuri don Allah Alhaji.
Kar ki sake ki buɗi baki ki ce za ki bani haƙuri tunda da saninki kuma ni ba irin mazan nan lusari ba ne da za su sa doka a gidansu kuma a karya. Kin ji na gaya miki. Matuƙar wani abu irin haka ya ƙara faruwa, wallahi daga ke har su sai kun yaba wa aya zaki. Kin ji na gaya miki. Ke kuma ki saurare ni, wannan zai zama kashedi na ƙarshe da zan miki in ƙara zuwa gidan nan ko kuma in ji labarin kin kawo wani gidan nan, kai ba ma a gidan nan ba, ko a ina na ji labarin kin tsaya da wani namiji sai kin ga abin da zan miki.
Kai haƙuri Alhaji, don Allah, don Annabi kai haƙuri.
To wallahi ni ba irin mazan da za a dinga yi wa haka ba ne. Idan na sa doka a gidan nan, na rantse da Allah duk wanda ya karya ta sai ya ji jiki.
Ke kuma kin yi na farko kin na ƙarshe. Idan na ƙara gani wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi.
Ke da wa ke je kika janyo? Kin riga kin san halinsa, wa kika je kika janyo gidan nan?
Umma, ɗan makarantar mu ne fa.
Za ki janyo shi gidan nan, kin riga kin san halinsa? Kun yi yarjejeniya da shi cewa ba za ku kawo mai samari ba, shine ya ki kawo mai samari gida? To ni ba ruwana. In kika sake duk abin da ya ga dama ba za ki goga min ba, ba ruwana.
A?
Ha? Me haka?
Na fasa.
Kin fasa me?
Karatu.
To ya ki je bi shi ɗaki ki gaya mai. Ba ruwana, ba ni za ki gaya ba. Bi shi ciki ki gaya mai.
A casa a cashe su a karɓi kuɗinsu.
Wane ne?
Na madinki ne.
Alhaji na?
Shi ne wallahi.
Gaskiya ne. Alhaji Namadi.
Na'am.
Allah ya ƙara wanka kenan.
Ƙwarai da gaske.
To san da zuwa.
Ni fa kin san akwai kifin da nake bi a gidan nan, amma kullum sai ta zillewa na kasa kama, ya aka yi ne?
Kaga, wanda ka kwantar da hankalinka. Wannan kifin ai ba rabanka bace ba. Saboda sai ka zo take buya, kana tafiya take sharholiyarta. Kullun zille maka take tafiya kwanan gida. Kana barin guri sai ta zo ta ci gaba da harkokinta. Dan haka kwantar da hankalinka, sai dai ka sake sabon wani kamu. Wannan kamun ba rabanka a ciki.
To, to kuɗi na fa da wannan jibgegiyar wayar ya za a yi su dawo?
To ai toshi dan uwan kyauta ne. Idan an bashi shi ba a wani maida shi. Dan haka ka kwantar da hankalinka, kuɗinka ya sha ruwa. Banda kai ma Alhaji, yanzu 'yan mata nawa kake harkoki da su kuke abubuwa wanda baka sallaman su? Ai ba za su kirgu ba.
To ai dan ina da ke a nan ne, in ba kya nan yaushe zan yi haka? Amma ai an yi su ai bila adadin ko?
Yanzu dai to me yasa zaka cika ada maka da naka? Gaskiya Alhaji kana rashin mutunci a harkan nan.
Duk rashin mutuncin da zan yi a cashi in ba kya nan yaushe zan yi shi?
To dan haka ka ja bakinka kai shiru. Ka zo mu shiga ɗaki ka ga makircin da na shirya maka.
A casa!
Warai kuwa.
A casa! Kamal,
Na'am Abba.
na ce ka zo ne domin akwai magana mai muhimmanci da ya kamata in faɗa maka.
Na'am.
Kuma ina so ina gaya maka wannan magana ta shiga kunnenka kuma ka yi aiki da ita.
Insha Allah.
Tunda Allah ya sa ka kammala karatunka yanzu, to akwai kamfani da na buɗe sabo na buga fina-finan Hausa. Ka san ba wajen wasa ba ne fa.
Gaskiya.
Kai nake so ka riƙe wannan kamfani ka zama general manager a wannan kamfani. Hajiya, me kika ce? Tunda Allah ya sa ya gama karatu, aikin gwamnatin ba samuwa yake yi ba.
Haka. Gaskiya ne.
To amma idan ya tsaya ya riƙe wannan kamfanin, ba sai ya yi tunanin aikin gwamnati ba.
Abin da aka yi ɗin na yayi daidai. Sai dai kuma zai iya riƙewa kuwa?
In Allah ya yarda zai iya, saboda karatun da ya yi yana da alaƙa da wannan ɓangaren. Ya san harkar kasuwanci sosai da sosai, tunda na ga result ɗin shi.
Gaskiya ne.
To sannan daɗin daɗawa, ni zan yi tafiya, kuma tafiyan nan da zan yi za ta ɗauke ni wata 4 zuwa 5. Kai zan bar wa gidan nan ka riƙe shi tamkar ina nan.
Na'am.
Sannan kar ka manta kana da ƙanne guda biyu, mata ne kuma. Sai ka yi lura da su, Ka lura da shige da ficensu saboda mata ne. To in kai haka gidan zai ji kamar ina cikinsa ne ko da yaushe.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To ni a nan abin da zan ƙara, ka kasance mai riƙon amana. Don duk mutumin da yake da riƙon amana, to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Ka ji ko?
Gaskiya ne.
Allah ya ma albarka. Allah ya taya ka riƙo.
Allah ya albarka. A Abba, kai ka ɗau nauyin karatuna. Haƙiƙa duk wata kulawa ka bani. Tun ban zo duniya ba kake kula da ni har Allah ya kawo ni duniya har na kawo wannan matsayin. Wannan nasarar ba tawa ba ce ni kaɗai, nasarar mu ce gaba ɗaya. Kuma duk abin da ka ce shi za a yi. Insha Allahu za ka zo ka sami gidan nan kamar kana nan in Allah ya yarda.
To yanzu ni abin da zan ƙara a nan, ka kasance mai riƙon amana. Don duk mutumin da Allah ya sa ya ba shi wannan baiwar ta riƙon amana, to ba zai taɓa taɓewa ba duniya da lahira. Ka ji abin da na gaya ma?
Na gode.
Alhamdulillahi.
Na gode.
Sannan magana ta ta ƙarshe, Kamal.
Na'am.
Tunda Allah ya sa kai za ka riƙe gidan kafin Allah ya dawo da ni. To ina so ka tuna cewa kana da ƙanne kuma mata ne. Ka san duk inda mace take, to ya kamata a dinga kulawa da shige da ficenta.
Gaskiya ne.
To wannan aikin ya dawo kanka yanzu. Ka ba su tarbiyya ta gari wacce ko bayan sun tafi gidajen mazajensu za su ce ɗan uwansu ya yi musu abu. Kuma in kai haka mu za mu ji daɗi. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
To Allah ya albarka.
Amin Abba.
Allah kuma ya shige mana gaba.
Amin Abba.
Masha Allah.
Ha ba yaya, kullum kai baka da aiki sai chatting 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 kai ta chatting. To duk wannan chatting ɗin da kake har yau ban san budurwarka ba. Kai baka ma da 'yan mata? Kaga idan baka da 'yan mata ka faɗa min, ina da ƙawaye wayayyu, classy babes. Ka gane? Idan baka da shi kawai ka gaya musu in haɗa ka da su.
Ke ba za ki gane ba ne. Ni wasu mazajen kuɗi nake hari. In kika ganni ina chatting, ba wai gaskiya ni chatting nake da irin ƙananan mutane. 'Yan mata ai ɓata lokaci ne. Mahaukatan kuɗaɗe nake so yanzu ni. Ni mahaukatan kuɗaɗe nake nema mazaje.
Yaya, mahaukatan kuɗi.
Ƙwarai?
Ka san me mahaukatan kuɗi yake nufi kuwa?
Ke kin sani?
Ɓata kenan fa, hauka suke sawa wallahi.
Yarinya, duniya an yi gaba an baki. Ana maganin irin su Jeff Bezos, su Bill Gates, su Mark Zuckerberg, su Harold, manyan masu kuɗi na duniya irin su Sultan of Brunei. Ki ji wanda duk minti, duk sakan ɗaya yana samun dala 100. Duk sakan ɗaya dala 100 yake samu. Haba, an yanzu duniya an yi globalize ɗinta yanzu gaba ɗaya. Haba.
Lalle yaya ka ɗebo da zafi.
A ke yanzu, ke a tunaninki yanzu misali a ce ina da wasu irin dala biliyan 90 irin ko 100 ɗin nan.
Ca.
Ina fa daga cikin rate na zan shiga nominees na masu kuɗin duniya.
Wallahi ni dariya ma ka bani. Haba yaya.
Amma me abin dariya kuma? Ba ni da Allah ba ni. Dan
Na ce maka mahaukatan kuɗi hauka suke sawa.
a ba irin wannan kuɗi ba sa sa hauka. Kuɗi ba sa sa hauka. Talauci ne ke sa hauka. Kuɗi amma baya sa hauka. Ke kin kusan kuɗin da ake magana? Idan fa ka ce a canja ka, a canja ka gaba ɗayan ka, a yi ma wankan inji da wannan kuɗin sai a canja ka.
Hmm.
Kai kuɗi, fulus, fulus, fulus. Balarabe ya ce fulus, almalu wal banun. Kuɗi da 'ya'ya.
Serious.
Ke.
Cap ni ja. To san yaya.
Yanzu kin san waye mai kuɗin duniya? Bill Gates ya sauko. Yanzu an kada Bill Gates, Bill Gates na biyu ne. Sunansa Jeff Bezos. Shi ne mai kamfanin Amazon.
Kin san me Facebook ya koma na nawa? Mai Facebook ya koma na uku yanzu shine Mark Zuckerberg. Kin san waye na huɗu? Wani Harold ne.
Sai ka faɗa.
Ke masu ke an yi an girma. Kin san Sultan of Brunei ma ya fita daga sahun yanzu, shi ba a ta shi ma. Kin kusan waye Sultan of Brunei? Subhanallah. Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Haba. Ke. Yanzu Dangoten nan kaɗai da kike gani to shine mai kuɗin da duk duniya babu wani baƙi da ya fi shi kuɗi. In baki sani ba. Yanzu ni Allah na tuba na zama mai kuɗin ba sai ki ji ana Kamal, Kamal. Allah motoci in na je Ros ki ji an sa Kamal 1, Kamal 2.
Sai fa Kamal ɗin.
Private jet za ki dinga hawa to ke kina kanwa Kamal ɗin.
To Kamal ɗin ya samu balantana ƙanwata sai ya samu tukunna.
Kin ma san private jet? Shi yasa na gaya miki ciki kin kuna ciki ku fito waje ku ga yadda ake harkar duniya.
A'a, ban taɓa ganin ta ba.
Ni yanzu na shiga ni an gaya min ma Bill Gates ya sauka, Jeff Bezos ya hau na ɗaya.
Duk a ina kake samun information ɗin?
A nan gashi nan, ai ni ba chatting nake ba. Ba na chatting ni. Kawai yanzu an gaya min Bill Gates ya sauka, yanzu kin ga Bill Gates a cikin kuɗinsa saboda ya ɗan kin ga taimakon da yake yi shi Bill Gates shi ya karya mai dukiyarsa. Taimako yake yi, shi ko kin ga Jeff Bezos ba ruwansa baya taimako a dukiyarsa, shi sa ya hau na ɗaya.
Waish.
Kin ga mai kamfanin Facebook shi ma ko yana matsowa. Dan samu ruwa da Allah, kin san zama guri ɗaya ba ruwa.
A ya kamar ai dole in samo ma ruwa ko dan jet ɗin nan.
Kyawu private jet ɗin nan ba.
Eh mana.
Wuhu! Kai yarinya, shi sa nake son ki wallahi.
Kaga, ba mu da sababbi yanzu a cikin gidan nan.
To.
Sai wa'annan guda biyu da suka rage. Kaga ita wannan ustaziyar ba ta da aiki, kullum sai kuka. Ita kuma wancan wadda ta shiga wanka, ita matsalar ta ba za ta bi ka kwanar tare ba.
To ai ita wacce take wankan a manta da sha'aninta, in ba kwana aka yi ba ai ba kanta ai. Ita dai wannan mai kukan ita nake so ki haɗa ni da ita in ji matsalarta.
Ita babu ce kawai matsalar ta. Iyayenta suna cikin halin babu, suna cikin matsala. Saboda haka Mina ta kawo ta, ta ce ko mutum ɗaya ne ta bi su samu na abinci.
Au, to ai in haka ne ya ruguzo a gidan sauƙi saboda babu ta tarar da akwai.
Da ce miki Alaji.
Don haka kawai ki auno min ita mota kawai.
A a a a dakata, dakata.
Ya, to ya aka yi ne kura kya ci da gashi? Me yake faruwa?
Ai kai faɗan gaskiya ka bata tashi sai an ce ba ni, dan Allah zazzago min su.
Kin san abin da za a yi? Ki haɗa min lissafi akan wancan ya zama 20,000 ke. Kar ki damu.
To wallahi yana nan a rubuce Alaji.
Eh, ba matsala.
To ba matsala. Za ta fito ta same ka. Yawwa eh. Kina ji? Tashi ki bi shi. In kuka na zaki dinga ashe matsalan ki ba ta kare ba daga yanzu har tashin alkiyama. Ha? Ana ta tashi ki bi shi kin sai ki ma kina ta kuka. Haba, za su tana ta kuka an ce mata ganan matsala ganan matsala. To Alhaji shikenan sai na lissafo. Yawwa eh. Yawwa magungunan nan. Kakka damu, kai mun mugun haɗi eh. In ka kada ka damu, kai mun mugun haɗi. Zan tura yanzu a je a karɓi kuɗin. Kamsusu yanzu zai kai maka ai dama shi na saba tura shi yake karɓowa. Me na fif ɗin ma yana jiran shi. Yanzu mugun haɗi zaka min. Ha'a. Yawwa, yawwa. Haka nake son ji.
Salisu mai gadi, ina kai ne? Ya za ka ce mun kana makarantar gana a bakin makarantar ƙofar da kake? Haka fa ni ba na san irin haka fa. Tun kafin na ɗauke ka gadin gurin nan sai da na faɗa maka haka. Kuma gashi na zo yanzu ban ganka ba. To da Allah malam, kai maza maza ka zo, ina nan.
Babban kai, babban kai jagu kutume lesi kai babban kai mutumina wallahi tallahi.
Mu je abokina. So kawai she. So kawai she.
Wallahi yau sati na ɗaya da dawowa ba ga har fata ta ɗan soma amsawa ba daga dawowa ƙasan nan.
Kashi nan rana ta fara ɗakin kaka fara yin baki.
Wallahi tallahi to ya za a yi kai na ji an ce bayan tafiya ta kayi bindiga alaji kana masifa. Waye na ji an ce ba dai wannan ce makarantar da ne an ce ka siya ɗin nan ba.
Ta ce mana ga ta nan, ga ta nan, Hilal Academic.
To kai to kai to kai in banda abin ka jago. Kai fa a makarantar nan ma fa bosho ka ringa yi gudun makarantar kake. To kai ina kake da ilimin da zaka ba yara makaranta, zaka ba yara ilimi?
Kaji. Kaji, ni a tunanina ma kafi ni ilimi yadda ka je ƙasar waje kai karatu, ai dabara ake yi. Saboda ni ban yi karatun ba, to ba zan sa mutane su karatu ba, ai dabara ce. Ka san nawa makarantar nan take kamun duk wata?
Nawa ne?
Duk wata makarantar nan ana ansa kuɗin makaranta kai 250,000.
A haba da Allah.
Kai.
Wannan ɗin?
Ka rena ta ne? Ka rena ta ne?
Jagures kana burau ba mutumi na.
Ka rena ta ne? Ka rena ta ne? Kai kana da matsala a. Wannan alhajin ku ne ce rage maka amma.
To yanzu wai wallahi alaji ne dan rage min na bari aka rage min ita wallahi tallahi.
Ni dai na san dai kai dai ba ka isan shadda mai darajar wannan ba.
To ya za a yi? Wallahi alaji ne ya ce rage min. Alaji na dawo yara ma sai gori suke taimun. Yanzu ba dama in ce a yi abu a gida sai ka ji yarinya tana wai kai ba za ka fita ka nemo ba. Yanzu idan ta Allah ta kasance akan alaji, alaji babu kai babu shikenan sai a yi waɗuwar guzuma kenan. Wai me sirrin ne?
Dakata, dakata, zo ka ji abokina.
To
Kana son kuɗi?
me kyau ma kuwa, me kyau ma kuwa.
Kana son kuɗi? Duk abin da na ce ka yi za ka yi?
Insha Allah in Allah yadda zan yi. Gaskiya dai ina matuƙar son kuɗi ne nan da ka gani. Ina mugun son kuɗi musamman da na je na ga turawa yadda suke harka da kuɗi malam a je beach place a yi harka.
Ka ga mota, ka san wace irin mota nake hawa? Ba faɗa maka ba?
Wace ce? Ba gaya mun ban ganta ba.
GLK na siya guda uku, baƙa da ja da fara.
A haba da Allah. Kai
Baka sani ba?
kutumele. Jagures kai mutumi na. Ka ce zan yi, zan yi wallahi, zan yi, zan yi wallahi.
Za ka yi? Kai ɗan amana ta ne. Zo ka ji.
Kai kai
Ok, ba ka iya ba?
kai gaskiya.
To, wallahi wannan maganar da ka ni sai kai sai Allah. Idan na ji maganar nan a gurin wani wallahi Allah sai na ɗore ka. Wallahi sai na ɗore ka. Sirri ne na faɗa maka tunda ba ka yi ba ka je haka za ka ƙare da tsiyarka da talaucin ka wallahi. Sai dan babanku ya mutu a ɗan baka ka ɗan samu ko rabin fuloti ne ka gina ka yi aure shi kenan ka fara fuffura ka tsufa ka mutu baka da komai.
Kai jago kai jago gaskiya harkar nan.
Je ka.
Kai
Ba za ka iya ba?
gaskiya jago ba zan iya ba gaskiya.
Ba za ka iya ba?
Gaskiya ba zan iya ba.
Haka za ka ƙare a talauci.
Gaskiya ba zan iya ba. Ina dai son kuɗi amma gaskiya ba zan iya wannan harkar ba.
Za ka ƙare a talauci. Ba za ka iya ba ko? Za ka ƙare a talauci. Allah kiyaye hanya. Ni ɗan harkan ne. Amma wallahi in na ji maganar nan a bakin wani ko wallahi sai na ɗaure ka. Wallahi sai na ɗaure ka.
Ba za ma ka ji ba. Ba za ka ji ba amma
Ko shugaban ƙasa ne yanzu ba zai nuna min jin daɗi ba. Kuma na samu kuɗin. Sai dai kawai a duniya dai zan ji daɗi. Amma in na je lahira ni kaina na san wutar jahannama za ni. To, wannan me.
kai kuɗi fa ba wasa ba ne. Kayan aiki, kayan aiki. Kai mazaje, kai mazaje. Shafke data uzuri, shafke data uzuri. Kuɗi, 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 kuɗi. Gayan nan fa ya samu kuɗi.
Zan fita ne, amma ba jimawa zan yi ba zan dawo.
To.
To sai na ce me kike so in taho miki da shi mama na?
To, ka taho min da fura irin mai kwakwan nan, da na jima ban sha ba. Ka san mahaifinka ne yake siyo min. Yanzu kwa tunda baya nan sai ka yi ka zama gurbi. Ka ci gaba da kawo min.
Fura kawai, bayan fura ba kya son komai?
Na son komai.
Mama kenan. To, insha Allahu zan taho miki da ita.
To.
Na gode kuma da irin addu'o'in da kike mun, duk irin kulawar da kike bani na gode.
Yawwa ɗan Kamal ɗina, na gode, Allah ya ma albarka Kamal.
Na to mama, na amin amin.
Yanda kake kula da ni, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin ba komai umma.
Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri.
Amin amin amin, to na gode umma.
Na gode. Sai ka dawo.
To sai na dawo. Yawwa yawwa.
Ya aka ne?
Jaguya kana ina ne?
Ina bakin makaranta ta da na gina.
Eh. To ta fa ce tana son fura yanzu. Ka gane?
A haba. Wallahi Allah. To ka san me za a yi? Yanzu ka je ka so furar, idan ka so furar sai ka biyo ta makaranta, ina bakin makaranta. Ka san saboda yan sa ido mutane sun san ba ni da aikin yi, shi yasa na gina makarantar nan. In ka zo sai na baka maganin da aka zuba mata, tana shan furar za ta yi bacci. Kai tana yin bacci, kai kuma kawai sai ka abuka mata, za ka yi kuɗi kai ma.
Ok to, bari in je in siyo fura sai in biyo ta gurin ka.
Sai ka zo ina jiran ka. Su yanzu mutane kawai ba ka ga mutum da kuɗi ba. Kowa yanzu kawai ba ruwana ba, ni ba ban je na yi wahala ba fa na samu kuɗi ba. Shi ma in zai iya neman mahaifiyar tasa zai yi kuɗi kwanan nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam Kamal.
Mama, sannu.
Ka dawo?
Eh, na dawo mama.
An samu?
An samu mama.
Yau. Kai, ga takwa da sanyinta.
Ƙwarai kuwa mama, ƙwarai.
Kai kai kai, sannu ka ji?
Ai saboda kin ce kina so, shi sa na samo miki mai sanyi.
An ba ƴar furan mutum ya sha ba. Gaskiya kwakwa kuma ta ji.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ai tana da kyau ai. Ki sha da yawa, ina so ki sha da yawa mama.
Gashi ina sha.
Ƙwarai kuwa. Ai tunda kika ce kina so na ce a to bari in siyo miki wallahi tallahi.
Alhaji Namadi.
Na'am.
Ai ba za ka gane ba. Tunda na bata wasu ƙwayoyi ta sha. Na ɗuɗɗura mata na bata ta sha. Na haɗa ta da wani ƙata, na san ba ta sake sha'awar shigowa cikin gidan nan ba. Amma idan ka damu, kana son ganin ta, babu lalle babu dole. Da mu nema 'yar duniya ce ta ɗauko ta ta kawo ta gidan nan. Kaga 'yar duniya ce ta ɗauke ka ta raka ka kuje gidansu. Idan fa ka damu, ina ka ɗaga hankalinka. Wai ni wannan wace fi ne wai?
Haba a casa, haba a casa, ya mana a casa, a casa.
Ka ɗaga hankalinka akan ta wallahi. Ka ɗaga hankalinka.
Ta yaya babba da ni zan dinga bin yarinya har gida? Bai yiwu ba, ke ma kin sani. Duk yarinyar da nake buƙata ai gidanki zan zo, saboda gidanki nawa ne.
Haka yake wallahi. Ya haƙuri.
A casa.
Ai gaskiya ai abin da kake ne gaba ɗaya sai in ji kaman duk matan da nake kawowa ko suke zuwa gidan kaman su ba mata ba ne ba.
A a casa, kar ki damu.
Yawwa. To ai na fahimce ka.
Shikenan.
Eh.
Bari in je wani mitin yanzu. Duk abin da kika shirya ki faɗa mu, ni kuma ina fitowa zan ranga ɗau miki waya in jiya akai sai in dawo.
Ka san kalan makirci na, ka san dole ne in kula.
Ne wanda ya lalace.
Ni yanzu gaba ɗaya kaina ya kulle, Sadiya. Yanzu menene abin yi?
Umma, ki kwantar da hankalinki. Na san me abin yi.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Kamal.
Mami na.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Ka dawo?
Wayo. Ta kusan faɗuwa ne ga Umma.
Mun san me? Ai ga abin da ya saba kawowa, gashi ya kuma kawowa. Yanzu ya kuke ga za a yi?
Yanzu kina ji? Kar ki sha. Ki tafi ɗaki ki kwanta. Ki shiru. Mu kuma za mu koma mu laɓe. Da kin ji an shigo kawai ki kwalo mana ihu. Za mu shigo. Mu ga da yau wa yake wannan aikata wannan abu.
Yawwa, eh, haka yayi.
Bari in shiga ciki. Ina. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kamal!
Dama kai ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ku rufa min asiri.
Kalau. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban taɓa jin wannan abu ba ko a tsarin tatsuniya mutanen da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kamal, anya ni na haife ka Kamal. La ilaha illallah.
Mama, wallahi ruɗin duniya ne. Abokina ne ya yaudare ni ya ce wai zan yi kuɗi.
Kuɗi da uwarka Kamal. Kuɗi da uwarka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Haba yaya,
Ɗan mata ku
alaihi
haba yaya.
gafarta min, ku gafarta min.
Yanzu yaya wannan abun kunyar da ka ja mana ina za mu kai shi?
shiga uku na lalace.
Yaya, wani irin kuɗi kake nema a duniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku gafarta min.
Wa inna ilaihi raji'un.
Haba yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mommy, please, mommy, please, please, mommy, please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Please, mommy. Please, mommy, please. Forgive me, mommy. Forgive me, mommy, forgive me.
Na shiga uku na lalace.
Please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, astaghfirullah alaihi.
My sister, please, please.
Allah me na yi ma ka jarrabe ni da wannan masifa?
Sai da na ce maka, sai da na faɗa maka, ɓata suke sa mutum, ka ce mun kuɗi kake so. Na faɗa mishi ɓata suke sawa.
Abin da ka zama kenan Kamal. Na ganin ka mutumin kirki Kamal. Ban taba jin irin wannan tarihi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya yaya, duk labarin duniyan da ake ji ban taɓa jin tarihin da wanda ya yi ma uwarsa haka ba. Yaya, kana so ka gama da duniya lafiya kuwa?
Kenan. Kenan ka jefa ma bakin duniya. Ka jefa ma bakin duniya. Kenan Kamal, burinka ya cika. Burinka ya cika. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mommy, ki gafarce ni, ki gafarce ni, mommy, ki gafarce ni.
Ba na son ganin ka. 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 Allah wata rai da halinka Kamal. Allah wata rai da halinka. Na shiga uku na lalace. Na shiga uku.
Yanzu Umma, me mafitan wannan abin?
Da magana, da magana. Kun shiru da bakin ku, shiru. Teshan ne na shiga uku. Na shiga uku na shiga. Ya janyo mana masifa.
Anti, wannan wani irin rayuwa ce kenan?
Ya janyo mana masifa. Ku yi shiru, ku yi ta istighfari. Allah ya yafe mana, Allah ka yafe. Wannan jaraba da ka ɗora mana ya Allah ka kawo mana sauƙi ka yafe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu me za a ce wa Abba?
Shiru da baki. Ke kya gaya Abba, kirfa mana asiri, kirfa mana asiri. Aka gaya Abba maganar nan duniya ta gama ji.
Anti, to me manufan wannan abin?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya za mu yi kenan? Sai da na